An Aisha, wannan daga uwar mu ce, Ummul mu'minina, uwar mu'minai, radiyallahu ta'ala anha, tace annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama utiya bi sabiyyin. Sha manzon Allah sallama an zo masa da wani yaro ƙarami, fa bala ala thawbihi, sai yayi fitsari akan tufafin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Fada abi ma'in, sai annabi ce a kawo ruwa. Da aka zo ruwan, fa atba'ahu iyyahu, sai ya bibiyi gurin, ya yayyafa gefen gurin tufafinsa. Wallin muslimin, amma a ruwayar Muslim, fa atba'ahu bawlahu, sai ya bibiyar da ruwan wajen fitsariya, wajen fitsarin, walam yaghsilhu, bai wanke ba. Wannan sai iza mana an samu saɓanin nuka. Idan yaro ya yi fitsari sai a yayyafi, idan mace ce sai a wanke tufafi. Yaya ta hikima ce ta Rasulullah da samun sauƙi a musulunci. Ita ƙaramin mace tana da ɗafa, ƙiwa. Mafi yawa mace za ka tana da ƙiwa. Idan ba babanta ba sai uwa ta ga sai ta makala jiki. Shi kuma ya namiji da ya ganka sai ya miƙa hannu yawo. Da haka mutane sun fi ɗaukar yara maza akan mata. To yara mazan nan sun fi yawan fitsari, sai aka yi rukusa kai yayyafi. Ita kuma mace sai a yayyafa, sai a wanke gurin. Allahu wa rasuluhu wa alam. Amma sauƙi ne na addinin musulunci da aka samu.